Da tabbi Muhammadu, mu rinjayi masu yawan da sun kake Ahmada, da mata da su da maza su taru guda, shari'a ba ta yi shi ba walla an saɓi Ahmada. Da kai mai barin mata ta zo na wurin buki, ta zo kasuwa, ka saɓi Allah na Ahmada. Mutane ku bar matan ku zamna su bar hita, ɗabi'a gidan aljanna in ji Muhammada. Ku zan kalmisa mata da lalle da kwalliya, mazan ku su diba, ko ku gana da Ahmada. Ku zan kyautata musu ya maza aku kyautata, ku zan kyautata musu ko ku gana da Ahmada. Matan ku gonakin ku na aku jewaya, batun gana Allah na da yawa Muhammada. Ku bar aza kwanan kishiya bisa kishiya, ku daidaita kwana ko ku gana da Ahmada. Diyan ku maza mata ku zan ba su ci da sha, idan fa kuna kan na ku gana da Ahmada. Kwanne idanu sa jikinmu da hannuwa, alusan mu zukokin mu dun mu bi Ahmada. Gaɓoɓi bakwai suke, rijiya ko bakwai take, riyojin mutana don masaɓa Muhammada. Yawancin mutane sun ɗime sun bi duniya, miyagun su sirin jaya ceton Muhammada. Mu zan tuna ce da gwanta rana tana hita, akan maga yau da da yau da da sai Muhammada. Ka zan ba dubara, babu kari da karsashi, da koma da ranmu waɗansu yau sai Muhammada. Yalla makwabta ga su sun je mashi, dubara a kai ka gidanka sai Muhammada. Ba ka ƙara yin magana da kowa ba taliki, ga yau sai mala'iku ga sai Muhammada. Abokan batunka Basiru tare da Amsaru, idan ka zamo a cikin jama'ar Muhammada, idan ko Nakiri da Munkaran su ce maka, miyagun mala'iku ka ce Muhammada. Saraki da fada da ƴaƴan sarakuna, mu bauta ma Allah ko mu gana da Ahmada. Mu bar bin biyar jafala masu shiga ɓata, makoma su ɗaita su da makiya Muhammada. Musulmi jihadi wajibi na ga mummuni, matasan makahu ranga makiya Muhammada. Kusan kafiri bi mummuni ya isan masu, ɗarinin su ko 50 masoya Muhammada. Idan ko musulmi sun kai 12,000, gudu ya haramta gare su in sun bi Ahmada. Mu kama makamanmu in sun buwa majingine, mu koma ma shehun namu koko Muhammada. Makamanmu arwala da sallah da tazbaha, salati shi zan birnin mu ga makiya Muhammada. Walakanta mallamai mu tuba da yi nasa, kina ɓata ko duniyan mu balle ga Ahmada. Uwayenmu, malamanmu, ku yi mini gafara, ku tanye ni don Allah kirarin Muhammada. Wana zama ma bagare, kuna zama zabaya, ku ban ragwama in jabura kala Muhammada. A za mu ga hanyar Shehu Tijjani Ahmadu zuwa ga sahihul layi Sidi Muhammada. Akwai mu da tsane Shehu Tijjani Ahmadu, garai muka taka wa mu zo inda Ahmada. Ku bar ni da tiyo ya ishe ni ga zuciya, rashin tsaye da daga gani ga Sidi Ahmada. Ka ce na ga koda wanda ya ga Muhammadu, da na yi bishara, sai ka ce na ga Ahmada. Da na yi zamani da Ali da Hamzatu, da ka gane mu cikin su tare da Ahmada. Muna tsaga kafurai makamai ga hannuwa, muna bisa yan bagazan dawakin Muhammada, muna mai da tsara masu taso ma annabi, da mugun nuhi duka ba su kai ga Muhammada. Idan makiyan nan sun ka taso ma annabi, wallahi sai mun faɗi nan gaba ga Ahmada. Muna kai da kawo mun shige mai ta mantakar, muna tsaye da shayi babu mai kai ga Ahmada. Da mai sara hatta kubba su dallashe, jinin kakuri shi gudana inda Muhammada. Idan kayara sun ka taso ma annabi, wallahi sai mun faɗi nan gaba ga Ahmada. Wane muka shakka ga yayyan mu nan tsaye, kina ƙara hauhau sai mu madalla Ahmada. Mu kasasta zarun masaraki mu karkace, mu bi su hanya Godabe na Muhammada, muna kama kafurai mu yanke wa raguna, waɗansu mu tattake su inda Muhammada, waɗansu ba su ana mu gode ma Rabbana, mu gode da mun ka zamo jama'al Muhammada. Ku saurari yaƙoƙinsu 65, 8 da 30, wanda bai zo ba Ahmada, zuwan shi da kai ne 27 suke, zuwa tara ya yi waɗa da kanshi Muhammada. Ku tambaye ni labarin Badar in faɗa muku, waɗannan mutum duka ya sani ba wa Ahmada, waɗanda ka alwashin idan sun ga annabi, yawancin su rannan sun ka koma ma Ahmada. Ka ce dai muna nan radda an kai faɗan Badare da samrin Abu Jahali da samrin Muhammada, a sami ni kaya ni girman mutum 100, a tsinkai ni giwa rinkicin gaba ga Ahmada, da na yi tsaka kura su hirgita, kamar namijin giwa ka tanye Muhammada, ka ce dai a koma yanzu sa'al Muhammadu, da kafura ba su gaba da Ahmada, ido sun yi min jawur su koma su birkice, ina ciccika da fushi ga makiya Muhammada, ga naudan zato amma zato na mahiya, zama mu ɗarika ko muna kai ga Ahmada. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, rashin tabbata ko muna kai ga Ahmada. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, ga ciyon hitar ke tuniya Muhammada. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, ga wanki na gawa tsarkakanmu Muhammada. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, ga ɗauka zuwa kabri karake Muhammada. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, ga kwancin kushewa ɗebe kewa Muhammada. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, wurin tambayawa kai jawabi Muhammada. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, wurin ban takardu ba mu dama Muhammada. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, ga takin siraɗi ƙetare ce Muhammada. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, wurin auna aiki ya ilahi Ubangiji, karin jan da alherin karan nan Muhammada. Mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi, wurin rarraba sa mu bi shi Muhammada, mu bi shi zuwa tafki shi shashe mu kausara, mu ce mishi ko aljanna annan Muhammada, shi ce fito aljanna na can tana jira, gidanmu na hutawa samarin Muhammada. A maishe mu yara ƙanana tsara ciki nasa, samarin gidan aljanna na inda Ahmada. Zumai na musulmi kun sani jafili nake, ku kyautan yabo na wanda ni wa Muhammada, yabo na idan ya ci ni don masu yin batu. Bana ji batun ku ba hankali na ga Ahmada, watanni da rana wai hasken Muhammadu, da ji da gani duka ba su kai ga Muhammada, turaren sawa muski da kahur Muhammadu, da nidu da ambur ba su kamshin Muhammada. Idan ya yi tohi wa zuman mana duniya, mi yau na sawaza kin zuman da na Ahmada. Muhammadu mutum na mai siwayin mala'ika da samu hakikan Rabbana sai Muhammada. Wake awan rerai ga farfajiya tasa, yabo nasa ya hikasa yawa si da Ahmada. Wake awan gwalbi ga faifaya tasa, yabo nasa ya hirwa yawa si da Ahmada. Nufata yabo Allahu ko ya cika mini, wa kyautan yabo na wanda ni wa Muhammada. Wa amma nuwanmu tana ga Allah Ubangiji, Allahu da ya santa sai ko Muhammada, ka gafarta mallamanmu Allahu Rabbana, ka kyautan yabo na wanda ni wa Muhammada, ka gafarta kakanninmu Allahu Rabbana, ka kyautan yabo na wanda ni wa Muhammada. Uwata.